Fa da zafi zafin da domin kuwa ƙasar Iran ta kai wa ƙasar Israel wani mummunan hari wanda direban ɗin ke da wuya da kuma duba da yadda ya ta'adi fa yasa Donald Trump ya ce fa ƙasar Iran sun yi fatali da damar su ta zaman sulhu. Ma'ana yanzu babu su babu su tsakaninsu da ƙasar Iran. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan fa abun fa wallahi sai dai mu dage da addu'a domin tashin hankali da yaƙi ba abu ne da kowa zai so ba. Na farko, kamar yadda na gaya muku, ƙasar Iran fa ta kai hari ƙasar Israel a inda makamin Iran ya sauka a Tel Aviv, Petah Tikva, Jerusalem da kuma sauran yankuna daban-daban nan ba waje ɗaya suka harba shi ba. Wasu daga cikin makaman da Iran ta harba sun da ke Iron Dome, wasu an yi ƙoƙarin a tare su fa, wasu kuma ba su taru ba. A ƙarshe da kimanin mutane 11 zuwa 12 suka rasa rayukansu, sannan kuma an ɗauki wasu da yawa fa wanda ba adadi suna asibiti sun raunata. Kamar da gaya muku, a yau ɗinnan ƙasar Iran ba wai ƙasar Israel kaɗai suka kai hari ba, sun kai hari ƙasar Saudi Arabia, wato embassy America da ke Riyadh. Zuwa yanzu da nake muku wannan bidiyon fa, adadin mutanen da suka rasu fa a Israel ɗin ne da Iran ne da kuma sauran ƙasashen Larabawa fa sun haura 1000. Domin a harin farko da Israel ta kai ƙasar Iran fa, sama da mutane 500 sun rasu, yaran makaranta ne, manya fa, wasu suna asibiti da dubban mutane dai sun raunata, ɗaruruwa sun ji ciwo. Su ta ɓangaren Israel fa, kimanin mutane za ka ce dai 100 zuwa ƙasa dai suka ji ciwo, ko in ce suka mutu ma baki ɗaya. Ina ka da wanda ka je asibiti kuma za su irin kai 200, 300 nan. Kamar da na gaya muku kuma, sojin ƙasar America su ma sun rasa rayukansu, kimanin shida zuwa bakwai su ma sun rasa rayukansu. Sannan kuma ɗan hayaniyar da aka samu tsakanin Lebanon da ƙasar Israel jiya da shekaran jiya irin wajen Beirut ɗin, shi ma an rasa rayuka. Sannan kuma harin da Iran ta kai ƙasashen Larabawa ranar farkon nan ko rana ta biyu ne nan, shi ma fa an rasa rayuka. Idan ana maganar dukiya kuwa, Allah ne kaɗai ya san adadin dukiyar da aka rasa. Tare da Annabi, idan kana da flight ɗin da zai tafi Middle East, dan Allah dan Annabi ka cancel shi ka zauna. Kai zaman ka ga yadda za a kawo ƙarshen bakin zaren. Domin wallahi azima abin ya fi ƙarfin wasa. Mutanenmu da ke ƙasar Saudi Arabia, dan Allah dan Annabi kula. Dan Allah dan Annabi kula, sannan kuna kusa da ɗakin Allah, dan Allah dan Annabi ku saka mu a cikin addu'a, ku saka mu a cikin addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya taƙaita haka. Allah sa mu dace.